Yaya kika ji lokacin da mahaifiyarki ta baki ragama ki shiga cikin dukiyarta ki abin da kike so da sunan ki juya? Ta yaya kika samu courage na riƙe amana?
Gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗi, na yi matuƙar farin ciki.
Na'am.
Kuma ana cikin wannan tafiya a hankali a hankali aka zo aka ibi nata aka bata, kuma har aka yi mata manya-manya abubuwa. Yanzu haka ita ma tana da shaguna.
Masha Allah.
Tana da su a Kano na gwal, tana da su a nan Abuja wanda nata ne mallakar kanta.
Kuma daga cikin abin da kike yi ne aka ware mata.
Daga cikin abin da ake yi ne aka ware mata. Aka yi mata wayannan abubuwan, an gina mata gidaje kuma duk abin da take so a rayuwa a yanzu dai kam duk abin da take so, kusan zan iya ce maka kafin kashe wa kaina naira 10 zan iya kashe mata miliyan 1.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Ina iya wa kaina hidimar 100,000 amma zan iya mata ta miliyan.
Masha Allah.
Ban damu da wai in yi wa kaina wani babban abu ba. Duk abin da ka ganni da shi, to in ka bincika za ka ganta da biyun shi ko ukun shi.
Masha Allah.
Saboda wannan support ɗin da ta bani da kuma har yanzu kullum ba ta da wani addu'a sai a kaina. Tana da 'ya'ya amma dai kullum cewa take ke kike harkar jama'a. Kullum zancen da nake maka yanzu haka ma tana umra. Kuma duk sanda ta tashi ba ta da wani aiki in ba yi min addu'a ba.
Allahu akbar.
Allah ya tsare ki, Allah ya kare ki. To wannan addu'o'in su ne suka ƙara ma tasiri har aka zo ga hakan.
Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau alhamdulillah wannan tattaunawa tamu ta musamman ce sosai fiye da yadda kuke tunani. Duk wanda yake bibiyar wannan shiri namu na Rayuwata, insha Allah yau zai ƙaru da wani ilimi wanda ba ku taɓa samun irinsa ba. Hajiya, muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Barkanmu dai, fatan kun iso lafiya.
To alhamdulillah. Masha Allah. Hajiya, al'ada wannan shirin abin da muka fara tambaya shine za mu so mu san wace ce Hajiya Hafsat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Hafsat, Hafsat Sa'idu Haruna. An haife ni a garin Kano, na yi firamare a garin Kano, na yi secondary school a Tudun Wadar Ɗan Kadi.
Masha Allah.
Asali na ni dai mahaifina asalin shi mutumin Jigawa ne, mahaifiyata kuma mutuniyar Sokoto.
Masha Allah.
To tun sanda muka taso na samu mahaifiyata tana harkar business kala-kala amma ba irin nawa na gold ba.
Mm. Mm.
Tana harkar sai da gadaje da kayan atamfofi, a tafi Saudiya, a je China a sissiyo kaya a siyar. To waƴannan abubuwa suna burge ni, suna bani sha'awa. Bana mantawa tun ina 'yar shekara 7 nake ta kallo abin yana burge ni, yana min daɗi.
Mm.
Kasancewar haka ne ma da na sa ta a gaba, duk inda za ta tafi wasu lokutan idan ina hutu za ta tafi tare da ni.
Masha Allah.
Za ta tafi tare da ni duk ƙasan da za ta tafi, za ta tafi tare da ni. Da ke na sa ta a gaba ni fa sai na ga yadda ake yin komai da komai.
Sai kin koyo kasuwanci da kyau.
Eh, sai na koyo kasuwanci, eh.
Na'am.
Ana tafiya haka na kai shekara aƙalla 10.
Mm.
To tun tana yin nata tana yin nata ni ma sai na fara yin nawa.
Kina shekara 10.
Ina shekara 10.
Me kika fara siyarwa a lokacin?
'Yar gullisuwa, alewan madara, ɓalla kwabo.
Na'am. Mm.
Zan zauna in yi su da kaina da irin sirinji ɗin nan na fulawa.
Na'am. Mm.
Duk zan yi shi in tattara yara a zo a yi ta saya, ana ciniki a ko'ina.
Masha Allah.
So wannan abubuwan ba ƙaramin burge ni suke ba. Da na fara tara 'yan kuɗaɗe na kuɗi suka yi nisa, sai na ɗan fara zuwa irin su Kwari.
Na'am.
Ina saro su kayan yara haka, ƙananan kaya.
Mm.
Ɗan abin da bai wuce ba ina zuwa ina saiwa da mutanen unguwa.
Masha Allah.
A hankali na zo na fara yin su saƙa.
Mm.
Dama tana yi su saƙa su ɗinki, to duk na iya.
Masha Allah.
To kullum buri na bayan nata business ɗin a ce ni ga nawa ni ma.
Mm.
Tun ina 'yar shekara 10 fa.
Masha Allah.
In yi wannan business, in yi saƙa, in siyo kayan yara in siyar, in yi alewan madara, in yi iloka, komai dai na business.
Mm.
Dan ina son ga kuɗi a hannuna. Yadda duk abin da nake so zan iya yi da kaina.
Za ki iya yi da kanki.
Eh, gani nake in na tsaya cewa a bani kaman ba za a bani wanda zai ishe ni ba.
Mm. Masha Allah. Mm.
To a haka dai na fara har Allah ya sa na girma na kai lokacin da aka yi min aure. Kuma ni na yi aure da wuri tun ina 'yar 15 years.
Shekara 15.
Shekara 15 aka yi min aure. Shi yasa ka gani da manyan yara ai. To har wasu ma mamaki suke yi kaman ko ba ma ni na haife su ba.
Masha Allah. Mm.
Da yanzu first born ɗina kusan 27 years.
Masha Allah.
Mai bi masa tana 24. So suna nan dai yara na shida, Ɗaya ya rasu, yanzu saura biyar.
Allah ya ji kansa.
Amin ya rabbi.
Masha Allah.
Amin.
To Hajiya, alhamdulillah, kusan in na fahimci bayanin ki, za a iya cewa kamar mama ita ce ta zama madubi wadda har ta kai ki ga samun nasara.
Gaskiya ne wannan.
Kin faɗi irin kasuwancin da take yi. Yaya aka kika tsunduma cikin naki kasuwancin? Wani kasuwanci ne kike ganin kamar shine mafari wanda kuma za a iya cewa kamar ya sauya miki rayuwa, za a iya cewa kika fara samun nasara da shi?
Eh, magana ta gaskiya, tun da na ga tana harkan su gadaje ɗin nan, da abin yana burge ni. To ana nan ana tafiya, ana nan ana tafiya, wasu shekaru tun muna 'yan mata, bana mantawa ta turo kayanta kwantena guda biyu, sai aka yi season. To dalilin wannan sai kama kusan ma karaya arziki ya kusan ya zo mata haka.
Wayyo Allah.
Sai in ganta irin tana cikin damuwa, cikin tashin hankali, cikin ɓacin rai. To kullum ina tausaya mata, sai ringa tunanin wai ya za a yi ma in cire ta a cikin wannan damuwar da ɓacin rai. Kullum ina cikin tunani da lissafin ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Kwatsam da na kai shekara 20 sai na fara, sai na zo na same ta, na ce mata ni ko na samu wata idea, maimakon kayan nan da kuke kwasuwa a kwantena a yi wata 2, 3 a zo a yi ta fama a kwakwace muku, ko kuma a samu matsala, kuma a ce sai ka turo kaya ya yi wata 3 a ruwa, sannan kuma ka zo, eh, kana jira, kuma ka zo ka fara tunanin ya za ka sai da su, shi ma wata wata 6 ce.
Kana jira.
Sai na ga an ɗauki shekara guda, ai kaman ba ma business suke yi ba. Sai ta ce to ke yanzu me kike tsammani? Na ce a gaskiya tun da kin saba siya mana yan gwalagwalai muna yara, kawai ni ina son tsunduma a harkar gwal. Nan da nan ta yi wani ƙara ta ce ke, ai wannan shefin marix ɗin dangerous kenan. Na ce a me yasa kika faɗa haka? Ta ce baki san sace shi ake yi ba kuma a kashe mutum? Na ce mata a'a, duk masu yi din me ya same su? Ta ce baki ga kalubalen da suke fama da shi ba, barayi kullum. Na ce mata ai komai dai na Allah ne. Ne ta je lallabinta, ina ta rarrashin ta, yau na lallaɓe ta, gobe lallaɓe ta. Ta ce to ba damuwa, amma dai ki bi a hankali. Sai na ce mata to ba matsala. Sai ta ce to amma me yasa ba za ki fara da irin su azurfa ba tukunna kafin ki fara da gold din? Na ce mata to ba damuwa, ina zan saro ta? Ta ce a ga tana a Saudiya inda muke zuwa muna sassayan ɗaɗɗaya biyu. Na ce to ba komai, in kin je in kin yi tafiya ki saro min, zan gwada da ita. Da ta yi tafiya ku ta saro min azurfa mai ɗan yawa, ta kawo ta bani. Da ta kawo ta bani na fara siyarwa. Tun ina sassayawa mata a hankali a hankali, lokacin ba ta yi yawa ba. Kowa ya ji labari, kai ina ake sai da azurfan nan? Sai a ce ai ni nake sai da ita. A hankali masu siyan ɗaya biyu suna zuwa, har masu sari suka fara zuwa. Kafin ka ce me, abu ya bunƙasa.
Alhamdulillah.
Har ma wanda ake kawowa ma baya isan mutane.
Masha.
To sai na nemi izini wajen mai gidana. Iyaye duk suka taru suka yi magana, suka ce to in dai ka yadda ka amince matan ba matsala, in kuma baka yadda ba. Ya ce a'a, ai ba komai tun da harka karuwa ce. To ita kasancewar ka san mutanen da ne, ta san yadda za ta saro kaya, amma bata san design din da ake so ba. Ni kuma da na fara sayarwa na fara gane abin da mata suke so, sai na nemi dama in fara zuwa da kaina.
Design ɗin azurfa kenan a wannan lokacin.
Eh, design ɗin azurfa, ba maganan gwal ake yi ba ai. Sai na fara zuwa da kaina ina saro ta. Tun ina saro kilo 2, kilo 3, kilo 4, na ga baya isa, har na kai kilo 10. Sai da ta kasance a lokacin nan kaf ɗin Najeriya ba mai kawo ta kamar ni.
Azurfa.
Azurfa. Sai in kawo kilo 100.
Daga Saudiya.
Daga Saudiya da Dubai da Turki. In yi akwati akwati in auno sun zo, a ta zuwa ana sassara ana siyarwa.
Masha Allah.
To da abin yayi nisa sai na ce mata to kin ga alhamdulillah, shawarar da kika bayar ta azurfa ta yi ta karɓu. To sai aka fara complain akan azurfa tana baki. Bayan mutane sun yi ta yayinta, kowa ya zo ya ce kai baki take, aka zo aka yi ta faman faɗa da customers. Kowa ya sa ya ce ta yi baki, wani ya dawo da ita ai ta rigima, wani ya ce sai an biya shi kuɗin sa. Na ce kai na gaji. Na ce mata
Kuma ba wai wani abu ne ya canja ba ko me? Kawai dai yanayi.
Haka kawai. Haka kawai. Amma ni a lokacin matsalar da na fuskanta, su waɗanda muke siya a hannunsu da suka fuskanci kasuwar ta karɓu sai suke mix.
Ok, masha Na gano inda
Ka gane? Kuma mu ba mu muke kera ta da kanmu ba, bai da za mu hana su wannan. Sai suka ce, sai na ce gaskiya ba zan iya business ɗin da ba shi da natsuwa ba, kullum a yi ta faɗa.
Kullum ana complain.
Eh, ana complain, ana tada hankali. Na ce kai, wannan ba business ba ne. Ni dai gwal ɗin nan dai shi na fi ganin garanti a kansa.
Hankalinki yana kansa.
Hankali na fi kwanciya kan gwal kullum. Har mafarki nake na sa gwal a rai. Ko kuɗi na samu haka zan tafi Sabon Garin je in siyo 'yan kunne, in siyo zobe, in siyo sarƙa. Kullum abin da nake yi kenan.
Masha Allah.
To, da na matsa dai ta ce to ba komai, na ce mata ki yi addu'a. Shikenan sai na zo dai na rarrashe ta. To a lokacin abin da ya sa nake lallaɓinta, duk da dai ina da na samu kuɗaɗe. Amma kuma ko a lokacin tunda ita ce business ɗin komai da komai, tunda na fara ni ban taɓa cewa wai ganawa gana ta ba. A'a, komai nata ne. Duk abin da na samu kawai zan ce gashi, sai dai ta ce a to haka ake business, eh buna ki mance, a'a ba komai.
To abin da nake so in gane a nan, a wannan lokacin jarin ba naki ba ne, nata ne ko kuma?
Eh. Ba nata, gaskiya ba nawa ba ne, nata ne. Ba ni da ko sisi da
Tunda kamar ta sahale miki ne ki duk abin da kike so.
Yauwa, eh, in yi duk abin da nake so kuma tana ganin ci gaba.
Na'am.
Tana jin daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To da na tada hankali maganan gwal dai ta ga dai ba na son harka azurfan kwata-kwata. Sai ta ce to ba damuwa zan yi addu'a amma ki bi a hankali. Ita ba ma kuɗin ne damuwarta ba. Yadda aka ce mutum ya shiga harkar gwal harbe shi kawai ake yi don a samu gwal ɗin.
Eh.
In barayi suka zo suka rasa yadda za su yi, kawai gara su kashe mutum su ɗauki gwal ɗin. Na ce mata in sha Allahu ba komai, ki ci gaba da addu'a. Ta ce min to ba damuwa. To kasancewar da ta ga na kawo harkar azurfa an samu alheri sosai, sai ta ji daɗi ta ce min to yanzu me kike so? Sai na ce gwalagwalan mu gabaki ɗaya nake so in tattara in fara harkar business da su. Ta ce min to ba damuwa. Dama daga ni sai ƙanwata wadda Allah ya mata rasuwa, mu kenan mu biyu mata a wurinta.
Allahu akbar.
Sai maza guda biyu. Amma dai ta haifi yara da yawa, irin mutuwa dai suke yi dai haka. To mu huɗu ne dai muka rage daga baya, ita ma ɗayan ta zo ta rasu.
Allah ya mata rahama.
Sai ta kirawo ta ta ce mata to kin ji abin da 'yar uwarki take son yi, za ki iya ba da naki? Sai ta ce eh. Ta ɗauko ta sarƙa guda ɗaya bana mantawa, ita kuma mamanmu ta ebo nata gabaki ɗayansu. Ni ma na ɗauko nawa, ta ce gashi a je a ci gaba Allah ya ba da sa'a amma aro muka baki.
Tofa.
Eh, aro muka baki, da kin samu za ki dawo mana da su. Na ce to ba komai na yadda a rubuta a ajiye kun bani aro. Nan take na shirya ko na fara zuwa Dubai. Da na fara zuwa Dubai a lokacin gwal yana 1,600.
Kilo.
Kilo ɗaya fa 1.6 million. Wanda a yanzu shine matsayin 180 million, 85 million. A yanzu. Wannan ba 160 million ba, ina zuwa lissafin ga naira miliyan 1.600. Kilo ɗaya.
Farko kenan. Eh, yana wannan kilo ɗin farko.
Eh, kilo ɗaya naira miliyan 1.600. To a yanzu wannan kilo ɗayan yana matsayin naira miliyan 185.
A lokacin da kika fara zuwa yana kilo yana miliyan ɗaya da dubu ɗari.
A lokacin da na fara da dubu ɗari shida.
Masha Allah.
To a lokacin dai haka na je na siyo kayan nan na dawo, kuma da Allah ya ba da sa'a haka na zo na fara. Da ba shago gare mu ba, sari muke bayarwa. Da na duba na ga duk masu sai da gwal ɗin ba wani wanda yake iya siyowa ya zo ya ba da sari, sai dai kowa ya zuba a shagonsa. Sai na ce to ni sari zan rinƙa bayarwa. In na kawo shi na fara da Kano, Sabon Gari, bakin asibiti, haka zan je in babba su sari. Wasu suna da kuɗi su biya a lokacin, in ba su da kuɗi kuma su ce bayan sati 2 ko sati 3 za su biya.
Su biya a hankali.
Haka dai muka yi ta fama da su. To da da farko ka san halin maza ba su da yadda aka ce gwal ma ce kai ina gwal a hannun mata. Ai
Suna ganin kamar ba mai kyau ba ne ko me?
ai kawai ba mai kyau ba ne. Akwai mutanen ma da suka sha gwada wai to in dai mai kyau ne a ba su in sun siyar za su ba da kuɗi. Sai in ce to ba damuwa ku karɓa.
Tunda kin san gurinsu da sauransu.
Eh, na san mai kyan ne ai ni.
Eh.
In na ba su sati 2, wani lokacin kafin sati 2 ma tai za a fara kira na. A'a Hajiya akwai ragowar kayan nan ne? In ce eh akwai, ku zo. To da haƙuri ne ya kawo irin wannan.
Kwastomomi sun siye. Gaskiya ne.
Akwai sanda na so in shiga kasuwa ƙarfa ƙarfa, mutane ba sa ma yadda da mu. Wasu abin da suke tunani ko dai kayan sata ko kuma fake. Abin da suke tunani kenan. To da na ga tunaninsu haka ne sai in ce to ba komai, in dai kana so ɗebi ka je ka kasa. Idan ka kasa, idan ka siyar ma sai ma ka siyar fa, saboda ina son kasuwan kawai in mutum ya siyar sai a bani kuɗin. To cikin ikon Allah sai ka ga an yi sati 2 3 an kira ni a waya. In akwai saura ma a kawo a zo a karɓi kuɗin nan sun haɗu.
Masha Allah.
An tabbatar dai da ba wani matsala ba ne.
Babu wani problem.
Eh. To a haka muka fara sai da ta kai ta kawo ina zuwa Dubai duk wata in saro kayan nan har na koma sati 2, na koma sati 3.
Masha Allah.
Sai da na shekara kusan 7 a cikin wannan harkar. Ina yi a Kano, na dawo Kaduna, na dawo Abuja gabaki ɗaya. To a kwana a tashi sai na ga demand ɗin yayi yawa.
Masha Allah.
Sai kawai na koma Dubai ɗin gaba ɗaya na zauna.
Kika tare.
Eh, na tare a can sosai ma da 'ya'yana da kowa. Yanzu haka gidana yana wurin Shop ɗina da ofis ɗina duk suna wurin.
Ok, yanzu kin samu damar mallakar gida da ofis da komai a gurin.
Sosai, sosai ma, sosai ma kuwa.
Masha Allah.
Na shekara 10 a wurin.
Masha Allah.
Saboda da na ga demand ɗin ya yi yawa, wasu lokutan kafin in je in dawo wanda suke can da an sassaya kayan ba masu kyau. To amma idan ina can kullum daga ƙasa ƙasa, daga Italy, daga India, daga Turkey, daga kowane ƙasa, za ka ga kowa ya ƙero kayansa masu kyau ya kawo Dubai ɗin.
Mm. Masha Allah.
To in kana da ofis za a zo har ofis a kawo maka.
Mm. So a can ma kamar kina samun sales ne ko kuma a'a kawai dai ofis ne da kike iya raba kayan a kawo su nan?
Ina samu. Ina samu, ofis ne kuma ana zuwa siya.
Masha Allah.
Eh, ofis ne kuma ana zuwa siya. Tunda ka ga Dubai center ce, 'yan ƙasashe da dama suna zuwa wurin.
Mm. Masha Allah.
Wasu za su kawo maka kaya su siyar, wasu za su zo su siya. To haka dai.
Masha Allah. So kamar kafin na fita daga ɓangaren Dubai, ma'aikata da suke can namu ne daga nan kika ɗauka ko kuma a'a Turawa ne kike amfani da su?
Eh, yauwa alhamdulillah. Ka san me na yi? Eh, eh.
Saboda ina son miki wata tambaya a daidai nan gurin.
Wallahi haka ne. Ka san me ya faru?
A.
Magana ta gaskiya da na ga Dubai ko idan ɗan Indiya ne a guri za ka ga gabaki ɗaya su ne. In ɗan China ne za ka ga duk 'yan China ne.
Mm.
In ɗan Iran ne za ka ga yawanci su ne, da ƙyar ake mix.
Na'am.
Sai na ga gabaki ɗaya ba a ɗaukan mutanenmu. Sai na ce ai ina ni ko ba zan yarda in ɗauki kowane ma'aikaci a wurin ba. Sai na dawo ƙasanmu. Na tattaro dangi, 'yan uwa da abokanayen arziki.
Masha Allah.
Na tattara su, na yi musu biza, na yi musu komai da komai. Na kai su can na kama musu gida.
Masha Allah.
Na ce musu to ga aiki, kowa ya zo ya zauna ya yi. So ɗaya dai na san na taɓa ɗaukar wani ɗan Indiya, shi ma saboda ya koya musu kwamfuta da ake lissafin gold, duk da dai na iya, amma wata rana bana zama.
Mm. Mm.
To da na ɗauko shi a matsayin ya koya musu, ya fi su iya komai. Kullum cikin gulma yake yi, ko gyangyaɗi kake zai ɗauki hoto ya turo mun. Ga wane nan, wannan baya bai yi serious ba, zai ɓata mana tsari. To shi abin da yake so a lokacin in kori kowa in bar shi shi ya kawo nashi mutanen.
Ki ba shi dama yayi. Eh.
Kuma aikin da za su yi min fa ya fi na mutanenmu. Da sauƙi da iya aiki da komai da komai.
Mm. Kawai dai ke kishi ne sa.
Kawai iya wakishin mutanen ƙasarmu, kuma na ga yadda ake ta fama a ƙasarmu ba aiki ba komai, ya za ni in je in ibi mutane a can.
Eh. Mm. Kuma dai ga 'yan uwa ma ana so su ma su kafu, eh, su zama sun zama wani abu a rayuwa.
Ga 'yan uwa suna na yauwa su ma su karɓi su kafu. Sai na ce a'a, nan da nan na sallamo shi na tara 'yan uwana, har yanzu ofis ɗina na Dubai in ka je dukka yaranmu ne na Najeriya.
Masha Allah. Aƙalla akwai ma'aikata a can kamar sun kai nawa?
A can a Dubai muna da wajen mutum 10.
Masha Allah.
Muna da mutum 10. A nan Najeriya kuma aƙalla muna da staff kusan guda 40 da wani abu.
Masha Allah.
Dan ni daga 40 ɗin da na tsaya ma sun ƙaru, yanzu ban ma san adadin su ba.
Masha Allah. Masha Allah. To Hajiya, kafin na fita daga nan, aƙalla kamar kin mana bayani akan ofis ɗinku na Dubai da kaza.
Mm.
Yanzu a nan Najeriya kamar ina da ina da ina kike da ofis?
Mm. Yauwa a nan Najeriya muna da shop a Kano, Sabon Gari, muna da shi a Rimi Market, sai kuma Kaduna.
Mm. Na'am.
Muna da shaguna guda uku a Kaduna Central Market.
Masha Allah.
Sai nan Abuja. Abuja kuma muna da kusan 14 shops Abuja Wuse Market.
Masha Allah. Mm.
Sai Lagos, shi kuma muna da shop guda ɗaya. Sai na Dubai.
Masha Allah. Mm.
To aƙalla branch ɗinmu dai sun kai at least guda 20 hakan aka tattara su gaba ɗaya.
Masha Allah.
Mm.
To masu kallon mu, abin da na manta ban gaya muku ba, Hajiya Hafsat ita ce sarauniyar 'yan gwal ta ƙasar Hausa. Kuma alhamdulillah kun ji yadda muke tattaunawa da ita da irin yadda ta fara da kuma irin haƙuri da nasara. Babban abin da na koya daga cikin bayaninta shine biyayya. Biyayya, biyayya, biyayya. Hajiya, akwai wani abu da yake wahala a yanzu kuma na ga Allah ya taimaka an same shi tsakaninki da mahaifiyarki.
Mm. Mm.
An san cewa daman tsakanin uwa da 'ya ana samun shaƙuwa mara misaltuwa. Yaya tasirin shaƙuwa yake tsakaninki da mahaifiyarki, wanda za a iya cewa kin san shi kuɗi kamar shaiɗan ne. Kowa yana son kuɗi kuma babu uwa, babu 'ya, babu uba, babu ɗan uwa. Kowa yana so a ce shi ne mai wannan dukiyar. Yaya kika ji lokacin da mahaifiyarki ta baki ragama ki shiga cikin dukiyarta ki abin da kike so da sunan ki juya? Ta yaya kika samu courage na riƙe amana?
Gaskiya, gaskiya alhamdulillah na ji daɗi, na yi matuƙar farin ciki.
Na'am.
Kuma ana cikin wannan tafiya a hankali a hankali aka zo aka ibi nata aka bata, kuma har aka yi mata manya manya abubuwa. Yanzu haka ita ma tana da shaguna.
Masha Allah.
Tana da su a Kano na gwal, tana da su a nan Abuja wanda nata ne mallakar kanta.
Mm, mm. Kuma daga cikin abin da kike yi ne aka ware mata.
Daga cikin abin da ake yi ne aka ware mata, aka yi mata wayannan abubuwan.
Masha Allah.
An gina mata gidaje kuma duk abin da take so a rayuwa a duk A yanzu dai kam duk abin da take so, kusan zan iya ce maka kafin kashe wa kaina ₦10 zan iya kashe mata miliyan 1.
Masha Allah. Masha Allah.
Ina iya wa kaina hidimar 100,000, amma zan iya mata ta miliyan.
Masha Allah.
Ban damu da wai in yi wa kaina wani babban abu ba. Duk abin da ka ganni da shi, to in ka bincika za ka ganta da biyun shi ko ukun shi.
Masha Allah.
Saboda wannan support ɗin da ta bani, da kuma har yanzu kullum ba ta da wani addu'a sai a kaina. Tana da 'ya'ya, amma dai kullum cewa take ke kike harkar jama'a. Kullum zancen da nake maka yanzu haka ma tana umra.
Allahu
Kuma duk sanda ta tashi ba ta da wani aiki in ba yi min addu'a ba. Allah ya tsare ki, Allah ya kare ki. To wannan addu'o'in su ne suka ƙara ma tasiri.
Masha Allah.
Har aka zo ga hakan.
Masha Allah. Alhamdulillah. So kun ga a nan zan yi amfani da wannan damar kamar yadda muka saba. A gaskiyar magana, lokaci fa ya canja, rayuwa yanzu haɗa ƙarfi ake da ƙarfe a taimaki juna. Duk wadda ta san tana da kuɗi, tana da dama, musamman hajiya ga waɗanda suke da 'yan ƙananan yaran nan waɗanda suke da baiwa da ƙwaƙwalwa. Akwai yaran da zaki ga tun suna shekara 13. Yanzu kin lura a labarin kin ce tun kina shekara 7 kika matsa wa hajiya duk inda za ta je ta tafi da ke.
Wallahi.
So yanzu akwai wanda zaki ga suna zuwa Dubai din, suna zuwa kaza, suna da damar kasuwancin, amma sai su bar yaran a gida.
To.
Ba sa yawan jan su. Kamar aikin alkhairi ne, wani yana son zai sadaka ko wani abu, wani lokacin ba waɗannan ka ce je ka bayar. Yanzu akwai wani yaro da muka yi interview da shi, yana da ciwon kafa, gurgu ne haka, yana ciwon kafa. Muka yi interview da shi, wallahi wata yarinya sai ta kira ni, sai ta ce min da Allah tana so ta siya mai keke. Abin nan ya mun daɗi sosai. Sai ta ce amma ga mamansu za ta haɗa da ita.
Allah sarki.
Sai muka gaisa da maman da sauran, sai ta ce da Allah yaron nan suna so su siya mai keke, suna so su mai da shi makaranta, suna so irin suna son su shiga rayuwarsa, amma A wannan yarinya ita ce mai son ta yi abin.
Ƙoƙari dai. Allah sarki.
Yanzu yarinyar ta siya mai keke, ta ɗinka mai uniform na makaranta, ta sa mai sutura da komai.
To ka gani.
So kin ga Yawwa, irin wannan abun kin ga yanzu da hajiya ta nuna ke
Akwai masu ƙoƙarin ba a ba su dama ne fa. Yawwa, kai shiriri ta ya zan iya buga gwalagwalai na in baki.
Yawwa.
Kaga da ba a kawo haka ba.
So da wannan magana ba ta zo ba.
Gaskiya ne Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya saka wa hajiya da alkhairi. Amma kafin mu fita daga bayanin ta, ina so ki amfani da wannan damar, wannan interview din kamar legacy ne, wata rana ko ba ni ko ba ke, wasu za su kalla.
Haka ne.
Menene abin da zaki faɗa halayya ta gari da kuma godiya da zaki wa hajiya a matsayinta na uwa, role model ɗinki, wadda a duniya ko ba ita ta haife ki ba, ba za ki taɓa manta da ita ba a rayuwarki?
Gaskiya ne wannan. Wallahi kam gaskiya ina matuƙar godiya. Ina matuƙar gode mata da saka mata da alkhairi, kuma kullum yadda take min addu'a ni ma ina yi mata. Kuma a yanzu duk abin da take so na rayuwa dai, ba ma ita ba, wani ma tana iya cewa a yi mishi abu. Kira kawai za ta ce kai ai wani kaza, ai wani kaza. Zan iya ce maka rabin ma'aikatan da muke da su ita ta kawo su.
Masha Allah.
Ko ba ni da niyyar ɗaukan mai aiki, za ta tilasta ta ce wani dole a bashi guri. Gashi nan na turo shi. Zan ce to ba damuwa.
Allah sarki.
A yi wa wane kyauta, a siya wa wane gida, a siya wa wane mota, a siya wa wane, to duk dai ana yi gaskiya.
Allah sarki hajiya.
Alhamdulillah. To ka san ita wannan kyautatawa ce ta tsakanin ɗa da mahaifi, ko ba ita ta yi min wa'annan abubuwan ba, ya zama lalle in mutum yana son ya gama da duniya lafiya, ya rinka yin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ina kira ga iyaye maza da mata, duk abin da suke yi, sana'o'in da suke, su rinka ƙoƙari suna jawo 'ya'yansu da 'yan uwansu a jiki, suna nuna musu. Kuma in kaga yanzu misali ba daidai ba ne a ce kana ɗaukar kuɗi kana ba mutum kyauta baka taimake shi ba, amma ka kamo shi ka nuna masa hanyar da zai nema, inda hali ka ɗauki jari ma ka bashi, zai ci gaba. Tunda kaga mu yanzu da ba a ba mu ba, ina za mu kawo wannan yadda muke.
Masha Allah.
Kuma ina kira ga matasa maza da mata, kowa in sana'a ka samu kowace iri ce, ka rinka yin haƙuri a kanta.
Gaskiya ne.
Babban nasihar da hajiya take yi min a da da na fara yin gold, a hankali na je Dubai kuma sai rinka siyo su mayafai, su lesuna irin dai da sauransu, sai in ga kamar abin zai ƙaru, sai su zo in ga amma ki siyan su ko kuma in kasa sai da su, su ta fama. To sai ta dawo tana min nasiha, ta ce shi mutum fa kowa da hanyar da Allah ya tsare mai. Ki daina shiga gonar wasu, tunda Allah ya taimake ki ya ɗora ki akan gwal ɗin da kike so, to ki tsaya a nan. To ba kyau mutum yana cikin sai da atamfa Ya karɓe shi, yana cikin sai ya tsalle ce bari in koma lace.
Da ya ji an ce can ana samun kuma gaskiya dai mata ku yi haƙuri, zan iya cewa kusan business ɗin mata ne haka.
Eh, can ana samun kuɗi. To Eh, haka.
Saboda kusan ku ne kuka fi ganin juna.
Haka ne.
So da zarar kin ga ƙawarki ta yi kaza da sauransu ko me yawa.
Yawwa, tana samun kuɗi, sai ka ce ai ni ma bari in je in fara sai da ba haka bane.
Kuma ba a ji ba a ji irin ƙalubalen da ta sha ba.
Ba a ji irin ƙalubale da wahalar da ta sha ba da tashin hankali da bacin rai.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To ka san kowane business yana da risk, yana da tashi hayaniyar, yana da bacin rai. To duk haka dai ake ta fama. Kuma abin da nake kira ga 'yan uwa maza da mata, shi business in Allah ya sa mutum yana cikinsa, to dole ne fa wata rana sai ya yi asara. To akwai 'yan uwana mata da muka fara harkar gwal da su, to wannan asara ce ta kore su. Ka gane, daga mutum yana gani ya ɗan faɗi wata 'yan miliyan 1, 2, sai ya ce kai ina, wannan ba harka ba ce, in na ci gaba kuɗi na zai ƙare. To ba haka ba ne. Asara dole ce, faɗuwa dole ne. Idan mutum yana cikin sana'a dan ya faɗi, kuma in mutum zai yi lissafi a shekara bai fi ka samu wannan faɗuwa sau ɗaya ko sau ɗaya ko sau biyu ba. Akalla a shekara za ka yi samun maybe miliyan 10, 20 ko? To dan ka faɗi miliyan 2, 3 sai me?
Maybe sai dai a ce irin kamar faɗuwar ta zo ne a maybe lokacin da aka fi buƙatar kuɗin.
Yawwa.
Kin san yawanci irin wanda suka fi samun asara, kamar Allah yana jarabta ne a daidai sanda ka fi Sai Allah ya gwada ka ya gaya za ka yi.
Yawwa, sanda ake samun kuɗin. To wasu daga sun samu jarabawa ne sai ce sun daina business ɗin. To ina za a ci gaba? Kamar mata haka suke, da sun yi asara ba sa ƙara komawa. Mun fara business ɗin gold da mata sosai fa, amma yanzu kusan sai in ce maka bai fi mu biyu muka rage ba.
Masha Allah.
A kaf ɗin ƙasar nan zan iya ce maka, eh to gara 'yan Lagos irin dai a arewa ma dai gaskiya yanzu ba kowa. Ba tsammana akwai ko da, amma suna nan da yawa, ga sunan wajen su 10, muna zuwa Dubai da su mu saro kaya, amma saboda wannan asarorin da suke sun kasa daurewa. Ni yanzu
Hajiya, duk da kin yi magana akan asara, wace asara ce ta taɓa riskarki wadda za a iya cewa ta zama miki mataki, wadda kin san cewa kin yi asara da gaske, amma kuma ta zama kamar ƙaimi da mataki na jajircewarki har Allah ya baki nasara kika kai matakin da ke?
A gaskiya Asarar da na taɓa yi wadda ta yi min zafi, ta yi min ciwo, wannan a lokacin ma na son fita daga business ɗin. Ya kai shekara 8 da ya wuce. Na yi asara a gold kusan na dala miliyan 1.
In aka ƙirga a kuɗin Najeriya kina ga kamar zai kai nawa?
san ko a yanzu A kuɗin yanzu ana magana 1.5 billion kenan fa. A lokacin gabaki ɗaya na ce na ma daina kawai, ba zan ci gaba ba, na daina in dai ana irin wannan asara, ai da abin da ka tara.
So kamar an cuce ki ne, kayan ne aka karɓe ko kuma me ya faru?
Yawwa, ba karɓe su aka yi ba. Abin da ya faru, gold ne mun siye shi da tsadar tsiya. Ka gane? To lokacin Trump yana hawa sai zo ya karye. Mu mun siye shi kamar mun siye shi matsayin 5 billion. Ka gane? To na 5 billion ɗin nan sai dawo akalla 3 billion ma. Kaga kusan 2 ya tafi.
Tu ya tafi.
Eh.
Na'am.
To sai hankali na ya tashi a lokacin. Na zauna na yi ta kuka kamar jaririya. Abin nan ya taɓa ni gaskiya. Bana kukan asara, amma wannan asarar ta taɓa ni sosai. Ka san wa ya kawo warakan nan? Ina Dubai ina zaman zamana, na ce na kira Hajiya, na ce mata dawowa zan yi. Ta ce me ya faru? Na gaya mata, ta ce kai ina, ai dan kasuwa baya yin haka. Da kin san zaki same su. Haƙuri ake. Na ce mata ina, ai na daina. Kawai ganin ta na yi.
Ta taho Dubai.
Tana zuwa ta ɗauke da kuɗin ta, duk da kasancewa fa ga ina harkokina da komai fa. Ta biya mana umra, muka tafi, muka je Madina muka zauna, ta kirawo malamai ta ce ai ta min addu'a in samu natsuwa.
Allah sarki.
Ta san na gigice ne kawai. Ta yi ta min addu'a dai, ta yi ta bani haƙuri, ta yi ta min nasiha kamar wata ya ƙaramar yarinya. Aka gama aka ɗauko ni aka dawo da ni. Aka ce je ki ci gaba.
Allah sarki.
Wallahi cikin ikon Allah a cikin wata 6 sai ga kuɗin nan sun dawo.
Kika mai da kuɗin ki?
Wallahi cikin wata 6. Amma da na ce ni kawai na bari. Kuma a lokacin ba dan ta zo ta sa min ƙarfi, ta yi ta roƙona ba, ta yi ta min addu'a, ta yi ta min nasiha, har cewa ta yi to bari, tunda ku yaran zamani ne ba kwa yarda da asara, tafi ki sai da gidana ki mai da kuɗin, ni nawa ne suka tafi.
Allahu akbar. Allah sarki.
Ba naki ba. To sai da ɗan ji sanyi a raina. Ban dai sai ɗin ba, amma dai na ji sanyi.
Allah sarki. Eh, tunda dai ta baki okay.
Wannan asara Eh, wannan asara ita ta taɓa duka na wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani muna tattaunawa da Hajiya Hafsat. Kamar yadda kuka ji ta faɗa, tana da shops a Dubai, Kano, Abuja, Kaduna, Lagos, wanda kuma alhamdulillah za mu sa muku address na wannan office ɗin da kuma lambar wayar da za ku iya kira ma domin ku tuntuɓa kai tsaye insha Allah. To alhamdulillah Hajiya, na san duk da dai cewa mama ta ce ki yi ƙoƙari ki tsaya business guda ɗaya saboda nasara da aka samu. Amma akwai wani business da kike sha'awa ko kuma kika ga ya kamata ki shiga saboda irin nasarorin da aka samu yanzu?
Eh, alhamdulillahi. Bayan gold muna yin harkar, na fara yin harkar property gaskiya.
Masha Allah.
A nan garin Abuja. Yanzu haka ina da site daban-daban, kala-kala, manya-manya da za mu fara ginawa.
Masha Allah.
Wasu mun ma fara, amma wasu ba mu fara ba.
Na'am. So a cikin wannan site din, duk da dai maybe ba ku yi publishing officially ba, za ki iya gaya mana kamar guda uku ko biyu haka wanda kike ganin cewa nan da kaɗan za ku sanar da cewa za a fara siyarwa?
Eh, haka ne. Haka ne, gaskiya ne. Da farko dai muna da babban site ɗinmu about 16 hectares a Lugbe opposite Shoprite.
Masha Allah.
Za mu gina gidaje 320.
Masha Allah.
Sannan muna da 14 hectares a nan Jabi. Za mu gina gidaje kaman manya-manyan gidaje kaman guda 150.
Masha Allah.
Sannan akwai Queen Hafsat Mall, shi ma yana nan a nan kan Express Jabi.
Masha Allah.
Akwai kuma irin su Games Village. To duk dai da sauransu.
Masha Allah. To alhamdulillah. Kun gani, wannan shi ake cewa matakin nasara. Idan mutum ya buɗe tunaninsa, ya dage kuma ya addu'a sosai, Allah zai ba da nasara sosai. Hajiya, ya kika ga matakin dogaro ga Allah da kuma biyayya yadda take ta baki nasarori a cikin rayuwa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah. Duk wannan ba wani abu ne ya kai ni ba illa biyayya. Har yanzu nan da kake gani na da girma na da komai, ban wuce a yi min faɗa a gidan ba ko kuma a ce min ga abin da zan yi, kuma ya zama dole na in yi shi.
Masha Allah.
Ba wai ka ce wai kai kana da kuɗi, kana da yadda za ka yi ba. Har yanzu mahaifiyata da mijina ina under control ɗinsu.
Yawwa, to kin zo daidai inda nake so. Kin san ni bana tsallakewa sai na kwato wa maza yanci a duk lokacin da na samu hamshakiyar 'yar kasuwa ina tattaunawa da ita. Akwai wani abu da yake faruwa a society ɗinmu na Hausawa, har yanzu an kasa samun wani ɓangare ne suka fi gaskiya a cikin yadda ake mai da tattaunawar. Bangaren maza suna ganin kamar wasu har yanzu ana samun masu wannan tunanin. Duk lokacin da muka yi interview da wata wadda ta samu nasara a kasuwanci, a comment section zaki ga wata tana cewa da ma mijina ya yi kaza, saboda suna ganin kamar akwai mazajen da suke daƙilewa, ba sa ba mata support da ƙwarin gwiwa na su kai matakin da suke kai. Su kuma ɓangaren maza suna ganin cewa kamar in sun ba matan dama, in suka yi kuɗi, za su iya fin ƙarfinsu ko kuma su kasa juya su ko su kasa yi musu wani abu na rayuwa. Hajiya, za a iya cewa yanzu kin samu nasara kuma Allah ya zaɓe ki a cikin waɗanda suka samu ɗaukaka da kuma jari a kasuwancin da kike yi. Yaya kike iya kasancewa tare da mai gidanki wurin biyayya da kuma kasancewa mata wadda ake kira mata ta gida?
A gaskiya muna da kyakkyawar fahimta tun farko. To mata wasu lokutan suna cewa wai ba za a bar su ba, wasu mazan kuma suna tunanin an yi kuɗi za a fi ƙarfinsu. To ba haka abin yake ba. Ya danganta da hali. Akwai wadda ba ta da ko sisi ma sai tafi ƙarfin ka rasa yadda za ka yi da ita. Ko ba haka ba? Magana ta gaskiya, ni kam na ji daɗi, na gode Allah. Ban san Abuja, ban san hanyar Abuja ba. Aure ne ya kawo ni Abuja har na kawo wannan matsayi. Kuma tun san da zan fara wannan kasuwancin, da mijina yana da matuƙar tsanani. Ko gidanmu zani sai dai ya kai ne ya dawo da ni. A haka na bi shi, na lallaɓa shi, na lallaɓa shi, na lallaɓa shi. To tsabar biyayya da zaman lafiya da fahimta, sai yake ganin ai ko ma ya banni ma ba komai ba ne. To sai ya zamana daga baya ma shi yake shigan mu duk inda za ni yanzu, duk ƙasar da za mu tafi tare muke tafiya. Duk wata harka da za a yi na business, kusan business ɗin ma tare muke yi. Kuma a yanzu idan ya ga wani abu zai faru, shi ya ma fi ni jajircewa da tashi tsaye akan ya tabbatar da abin nan bai faru ba. Kuma akan business ɗina ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Kullum yana goyon bayana 100%. Dan da baya goyon bayana ba zan kai haka ba. Tunda me na ce an in misali ina son tafi da Dubai, an ce ba za ki ba, to ko dai na dage na tafi, kaga ba cikin daɗin rai ba.
Allah ba zai sa albarka a wannan abun ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma kullum yana jin daɗin yadda ake tafi da harkoki, don yanzu shine ma kusan akan komai da komai.
Masha Allah.
Shine komai, saboda ka san yadda aka ce mace tana harka da maza, ka san maza sun fi mata wayo duk yadda za ka yi, ko ma'aikata ne da kake ganin su.
Gaskiya ne.
To amma kasancewa ganin shi da ake a jajirce shi yasa kowa a tsorace yake, yana son a zauna lafiya.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To magana ta gaskiya, duk matar da take so ta yi harkoki irin wannan, ta ba mijinta girmamawa, ta yi biyayya yadda ya kamata. Mu yanzu da ake ganin mu haka ko, wallahi mu ma fi wasu matan biyayya. Mun fi su biyayya nesa ba kusa ba, saboda tsoron da muke ji, kana yin wani abu Allah zai iya jarabta ka cikin dukiyarka.
Gaskiya ne.
Ko ya ƙwace ta ma gabaki ɗaya, ka rasa yadda za ka yi, ko kuma harkoki su ki tafiya yadda kake so. Amma idan akwai kyakkyawan jituwa, mai gida hankalinsa a kwance, matan gida hankalinta a kwance, yaran gida kullum ana samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da jituwa, sai kaga komai yana tafiya daidai.
Masha Allah.
Amma magana ta gaskiya, ba kowa yake samun irin wannan ba. Ko a samu namijin baya so, ko a samu mata ita kawai ta yi kuɗi gani take ta mafi ƙarfin wannan. To in ka tafi ina za ka? To magana ta gaskiya kan ni ina matuƙar gode wa shi asalin mai gidan yadda ya bani goyon baya, ya jajirce, ya tashi tsaye akan wannan sana'a har ta ci gaba haka.
Masha Allah.
Dan shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sa wannan harkar ta girma.
Masha Allah. Masha Allah.
Ko da na yi niyyar dainawa sai ya ce a'a, ga yadda za a yi. Kullum cikin shawara muke, duk abin da ya tashi sai an yi shawara da shi.
Masha Allah.
Sai ya ce kai ina in aka yi kaza aka yi kaza haka za a yi. Sai kaga kuma an yi an zauna lafiya. To kaga da ba wannan jituwar fa, ba zai ba da shawarar kirki ba, sai dai ya ba da ta mugunta yadda komai ma zai wargaje ya lalace, kawai kowa hankalinsa ya tashi ya tafi.
Masha Allah. Masha Allah. So amma yake ganin kamar wancan masu ƙorafin na cewa ni ina ganin kamar ya kamata mutane su ɗan dawo daidai. Kama akwai mutumin da ko me za ka mai ba zai canja ba. Yawanci za ki ga akwai masu ra'ayin su matarsu ba za ta yi aiki ba, ba za ta yi kasuwa ba. Shi wani yana ganin kawai yana da kuɗi. Shi kuɗi ba matsalarsa ba ne.
To.
Zai miki komai gida ko duk abin da kike so, gida London, gida kaza, duk wannan ba tafiya duk inda kike so.
Eh, ke ki zauna.
Kin gane?
To
Wani irin shawara za ki ba kamar irin waƴannan, tunda akwai business ɗin da mace za ta iya tana daga gida, ta ɗan sa kuɗinta ta juya, ta ɗan yi wasu abubuwa makamantan haka?
Magana ta gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ina kiran 'yan uwanmu maza da mata. Idan har Allah ya sa ka duba ka ga yanayin matarka mai natsuwa ce da kamun kai, to za ka iya ba ta dama komin kuɗinka, wata rana in kai ne, wata rana ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Mun sha ganin matan da aka bar musu biliyoyin kuɗi, wallahi yanzu babu su, saboda ba su san da za su juya su ba. Wannan ya zo ya musu wayo ya kwaci wancan, wannan ya zo ya wayo ya tafi da wannan. Ka san ita dukiya in dai ba juya ta ake ba, ko nawa ce, ko nawa ce, a zara a zara, wata ran sai a ga babu ita. To matsalolin da mata suke samu kenan, mace bata iya juya kuɗi ba, bata iya yin komai ba, ko Allah ya jarabci mai gida da rashin lafiya, ba zai iya wannan neman ba. Ka gane, sai dai a ta zarowa ana kashewa, daga ƙarshe ya zo ya zama babu. Ko kuma Allah ya yi wa mai gida rasuwa, a zuwa batta da tarin 'ya'ya, sai dai duk abin da aka tara ita ebowa, ita ma bata iya ba balle ta koya wa 'ya'yan. Amma kaga in aka yi nasara ita ta iya, ko duk matar da ta iya abu dole ta janyo 'ya'yanta ta saka a ciki. Ka gani yanzu da 'ya'yana ake komai.
Gaskiya ne.
Yadda nake ƙoƙarin yi haka su ma ake koya musu.
Masha Allah.
Saboda ko ba komai akwai tsufa, akwai rashin lafiya, akwai mutuwa.
Da Hajiya bata ɗaga miki ƙafa ba, ke ma da baki zama haka ba.
To ashe ka gane to.
So wancan abin da kika koya shi yake koyarwa a nan.
Shi yauwa, to ka gane kenan.
Masha Allah, masha Allah.
Magana ta gaskiya, musamman mazanmu na arewa, a tunanina ana yin wani mistake da za a ce ai kan mata su gane kansu. Yanzu ka gani ni nan sai in wata ban fita waje ba. Ko ina son fita sai da ra'ayin kaina, ba wai kasuwanci ba. Wasu ma a kasuwa ba su san ni ba. Masu zuwa shaguna yanzu ba lalle ne za a ce wai sun zo sun san ni ba. To mun kafa kasuwanci mun sa komai yana, amma muna lissafi kullum a gida. Kullum muna yin lissafi amma ba na zuwa. To yanzu inda a ce ban fara irin wannan harkokin business na yi setting ba, ya za a yi a samu ci gaba irin wannan?
Gaskiya ne. Tun daga shi yanzu za ki iya kina daga nan kina monitoring Dubai, Lagos, Abuja, Kano, Kaduna da kuma online.
Har 'ya'ya su taso su ma su samu. Komai, komai duka. Kuma ina gida. Sosai ma kuwa.
Eh, to Allah ya ƙara nasara.
To branch ɗin Lagos da aka buɗe shi ma ina ga bai fi sau ɗaya na je ba. Kaduna ko yanzu na kai shekara 3 ban je ba.
Kuma komai yana tafiya daidai.
Komai yana tafiya normal.
To amma Hajiya, ya kike bambance lokacin shi mai gidan, duk da kin ce kikan kai kwanaki baki fita ba, amma kuma akwai abubuwa na ɗaga waya, meetings da wasu abubuwa makamantan haka. Ya kike iya samun lokacinsa da kuma lokacin business ɗin da kuma monitoring ɗin shi kansa ma'aikata, duk da cewa za ki ga duk masu irin kula da kasuwanci irin haka in yayi yawa suna ƙorafi cewa akwai cin amana na ma'aikata da sauransu.
Eh, eh, ma'aikata akwai haka ne, gaskiya ne kan magana ta gaskiya ɓangaren ma'aikata mai gidan yana ƙoƙari, shi ke handling ɗinsu.
Na'am.
Shi ke handling ɗinsu komai, kowa a hannunsa yake. Ba ma sai na yi magana ba.
Masha Allah. Mm.
Ɓangaren order dai na san ni ina sa baki ina yin order komai da komai.
Mm.
Kuma ni ma business ina akwai limit. Ina tashi kaman ƙarfe 10 zuwa 11. In na shirya na fara harkar transaction da mutane daga 11, 12 har zuwa 6 zuwa 7 na yamma. Ka san ko su ma masu kasuwancin in wannan lokacin ya kowa ya kamata ya rufe
Mm. Eh, a tafi aje a ɗan huta.
a tafi aje a huta.
Gaskiya ne.
To ni ma ina farawa daga 11 har zuwa 6, 7 zuwa 8 shikenan. Kuma shi ma yana fita ya je harkokin kasuwancin mu baki ɗaya daga safiya zuwa wannan lokacin.
Mm. Mm.
To sai in samu damar da zan iya dawo kuma to an bar harkar kasuwanci sai kuma a dawo harkar gida. In kuma shi ma ya zo da nashi harkar kasuwancin a zo a zauna a ci gaba da shawarwari.
Masha Allah. Masha Allah. To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To Hajiya, amma kina ga menene hanyoyin da kuka bi ya bambanta ku da mata da kuma waɗanda suke business ɗin gold har ma da mazan misali? Za a iya cewa kamar kayayyakin ku mutane na tururuwa gurin siya da sauransu. Kin zo da wani sabon salo ne ko kuma wata dabara da ya sa mutane ke son kayan Hafsat, Hafsat, Hafsat da sauransu?
Eh to abin da yake faruwa, ka san asalin shi business ɗin gold ya kamata a ce mata ne suke yin sa.
Na'am.
To amma ba su da zuciyar yi saboda harka ce mai risk.
Mm. Amma kina ga ba rashin jari ba ne ko wani abu?
Ai to mu ma ai ba da jarin muka shigo ba, a ciki muka samu.
Mm.
Ko ba haka ba, ai duk wata sana'a in kana yin ta ka fahimce ta a ciki zaka samu jarin, ba da jarin ka zaka zo ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ka gane ko? To su matan ba su da jajircewa wajen harkar, don gaskiya harkar tana neman jajircewa da tsayawa wajen lissafi, wajen yadda za a yi oda, wajen yadda za a kawo kaya duka.
Mm.
To sai ya kasance maza sun ƙwace harkar gabaki ɗaya.
Na'am. Mm.
Matan ba ma sa son yin harkar kwata-kwata.
Mm. Masha Allah. So alhamdulillah, kina ga to bayan wannan menene abin da ya bambanta ku da su?
Da su maza da suke harkar gold ɗin, eh, mata yake zuwa.
Eh, yadda ya sa hankalin mutane yake kan suna ganin kamar saboda ke mace ce kika yi amfani da wannan advantage ɗin ko kuma yaya?
Eh, abin da yake eh, ka san akwai kusan zan iya cewa kaman akwai ƙabilanci.
Na'am.
Ƙabilanci shine to su gani suke tun da dai ba mata ne da yawa suke harkokin nan ba, tun daga 'yar uwarsu mace tana yi, yawanci suna son.
Mm. Kina kawo design sosai irin wanda mata suka fi so.
Ina kuma kawo design sosai. Kamar misali kaga tun da mu harkar mu ne ko ina zauna ma in ƙirƙiri design ɗina da kaina in ba da order.
Mm. Mm.
To kaga duk yadda aka zo aka ga shagunan mu sun fi design masu kyau, to za ka ga mutane sun fi zuwa su siyayya a wurin.
To kamar wanda suke son sa special order, tunda na san akwai mata wanda za ki ga irin hajjiyoyin nan masu son kecere ni.
Eh, eh, masu son kece raini ba.
In ta zo wurin taro ta ga cewa kawai maganar ta ake yi. Kukan karɓi order irin wannan mutum ya sa special order ko kuma a'a?
Maganar ta ake tafi kowa sa gold. Eh, a sosai ma kuwa, ai ma muna yawan karɓar special order.
Na'am.
Yanzu idan mutum yana da wata order ta musamman ya ba mu, cikin sati 2 za a kawo masa.
Mm. Masha Allah.
Sati 2 ya yi yawa za a kawo kowane irin gold mutum yake so. In kuma mutum baya da order kansa zai iya zuwa ya gaya mana yanayin abin da yake so.
Mm.
Ko biki zai yi, ko suna zai yi, ko ma dai menene. In ka gaya mana kalar abin da za ka yi kuma ga abin da kake so, ga budget ɗinka, to za mu kawo maka gold na kece raini.
Mm. Mm. Masha Allah.
Duk inda ka shiga sai an gan ka.
Masha Allah. So Hajiya, kamar akwai na san cewa za a iya cewa tun da gold business ne na mata wanda kamar za a iya cewa akwai masu dabara tun da su ɗan in sun samu kuɗi na kasuwanci su ɗan siya ya ɗan kwana biyu su dawo su sai da shi.
Mm. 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 Su siyar. Mm.
A naku ɓangaren kuna da kamanceceniya irin wannan kasuwancin, kuma wane hanya kuke bi wurin ƙarfafawa mata waɗanda suke siyan kaɗan kaɗan ɗin nan domin su ɗan ɗora riba su ma su zama wani abu?
Mm. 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 Eh to, magana ta gaskiya a da ne aka yi wannan, amma yanzu ina ba wa mata shawara idan mace ta sai gwal ɗinta, kar ta ga wai ya fara tashi ta ci riba ta zo ta siyar, to ko ta siyar ba riba ba ne, za ta sayi mai tsada.
Na'am.
Abin da ya kamata mata su rinƙa yi, Kin sai sarƙa ta shekara 2 ta ɗan zama tsohon design, sai ki zo a canza miki sabon design.
Ba wai riba ba.
Ba wai ki siyar ki riƙe kuɗin ba. Sai dai kuma abu ɗaya, ba in mutum yana so ya siyar ya ga ya ci riba zai siyar, to in kamar mutum ya siyar zai sayi wani fili ne ko wani gida ko wani abu. Amma zance mutum ya sai da gwal ya ce ai ya ci riba ya ajiye kuɗin, to ba riba ba ne. Bai kamata ba ma ka canza, ko kuma in ka siyar ka tabbata akwai abin da zaka siya wanda zaka rinka ganin sa a matsayin wannan gwal ɗin. Dan ba tun yanzu ba, akwai lokacin da gwal ya yi wani mugun tashi, mata suka yi ta tururuwa, aka yi ta kawo gwal ana ta siyarwa, suka yi ta kawowa, wannan ya siyar, wannan ya siyar. Bayan sun gama siyarwa kuma ya zo ya yi times 2 ɗin hakan.
Ya ninka kuɗinsa.
Ehe. To kamar yadda nake gaya maka ne a farko, mun fara gwal 1.6 million, yanzu ya zama 185 million. In ya kai wannan matsayin, me za ka yi? Wace riba ka cin ka sai tintini?
Gaskiya ne. Masha Allah, yanzu kina harkar real estate kuma ga ki a gwal.
Haka ne.
Sai mace ta zo tana da kuɗi, tana so za ta siya domin ajiya saboda wata rana. Wani shawara za ki bata? Wani ɓangare kika fi so ta tafi?
Magana ta gaskiya, ɓangaren gwal zan fi bata shawara.
Me yasa?
Yawwa, abin da yasa, ka san shi property wasu lokutan za ka tashi ka ɗaga shi kana neman kuɗinsa, ba za ka samu a lokacin ba. Ka gane?
Eh.
A yau in kana neman kuɗin property, ba yadda za ka ce wai ka ɗaga shi yau yau ka sami siya an siya. Gwal ko ya kai cikin ɗakin nan, a yau kana son sai da shi za ka samu kuɗinka. To bambancin kenan.
Masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci, kusan zan iya cewa mun kusan kawo ƙarshen tattaunawar mu, amma da ƙarshe zan miki tambayoyi kusan guda uku da su za mu rufe insha Allah. Hajiya, duk nasara tana tare da ƙalubale. Menene ƙalubalen da kika taɓa cin karo da su daga lokacin da kika fara kasuwanci, tunda kin ɗauki shekaru masu tsayi kina gwagwarmaya, za a iya cewa tun kina ƙarama ake ta fama? Menene abubuwan da zaki iya tunawa wanda suna ɗaya daga cikin kamar wannan jurewa da riƙewa da cinyewa da kika yi ya taimaka miki gurin zaman ki matakin da kike a yanzu?
Gaskiya mun samu ƙalubale kala-kala, ƙalubale iri-iri, wanda a baya na ɗan takaita muku kamar irin asaran da muka yi.
Na'am.
To sai wani ƙalubale da na taɓa samu, aka yi min talla wani gwal a Cameroon. Da aka yi min tallar shi, na aiki yarana suka je suka duba gwal fa lafiya kalau fa. Aka yi testing, aka yi komai da komai, suka tabbatar gwal ne. Na sa musu kuɗin 350 million, suna kawo mana wannan gwal is fake.
Inna lillahi wa inna
An yi asarar kuɗin kuma mutanen sun gudu.
Inna lillahi.
To kaga shi ma ƙalubale ne ai, ko ba haka ba? To akwai sanda ba na manta aka taɓa sace mana kaya, kawai aka wayi gari kayan ma babu shi. To kaga shi ma wannan babban ƙalubale ne. Kuma shi matsalan gwal, idan aka tashi yin ɓannarsa, abu ne mai yawa, ba wai ɗan ƙaramin abu a ce miliyan 1, miliyan 2 ba. Sai ya tara manyan kuɗaɗe tukunna. To su ma wannan ƙalubale ne. Kuma bayan nan ƙalubalen da na samu irin wajen abokan business ɗina maza, kowa sai ya ringa ganin me ma ya kawo ka, me ma ya kawo ka, ba mata ba komai, duk maza, tunda kowa ya sani dai a ƙasar na 80% maza, 90% ma zan iya cewa maza ke sai da gwal. Amma to ke me ma ya kawo ki ciki? To irin wannan abin dai har yanzu akwai wanda suke jin shi.
Masha Allah. To alhamdulillah, daman haka rayuwa take, kuma dukkan nasara dole ba a rasa ta da ƙalubale, kuma cinyewar da aka yi ne yasa aka kai matakin da ake a yau a yanzu. To Hajiya, al'ada wannan shirin mukan bawa mutum dama ya mai da alkhairi ga alkhairi. Bayan Hajiya, a cikin rayuwarki akwai mutanen da za a iya cewa suna cikin kamar fulogi na zamanki matakin da kike a yau. Zan so ki amfani da wannan damar a dalilin wannan shirin, in suna raye in sun kalla, ko ba sa raye in wani nasu ya ji su ji cewa abin da suka yi miki baki manta ba kuma kina alfahari da su. Kina da wannan mutum uku? Na san suna da yawa, amma zaɓi mana mutum uku.
To alhamdulillahi, na farko dai ina miƙa godiya ga mahaifina wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kanshi da rahama.
Allah ya ji kansa.
Shi ma ya taka rawa akan wannan harkan. Kullum yana nan cikin addu'a, cikin addu'a, cikin addu'a, cikin nasiha da a yi biyayya ga aure, a zauna lafiya. Duk abin da za ka samu bayan aure yake. A duk ranar da kika ga mijinki ya canza fuska, baya son harkan nan, to ki tattara ta ki batta. Kuma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, Allah bai taɓa sa an samu wannan ba. Kuma ina miƙa godiya ta ga Akwai mutanenmu dai na kasuwa gaskiya.
Na'am.
Ba sai na faɗi sunansu ba don suna da yawa.
Mm.
In na faɗi sunan wasu, wasu za su ji haushi.
Mm.
Gaskiya na ji daɗi sosai da na zo Abuja ɗin nan suka karɓe ni hannu biyu.
Masha Allah.
Akwai wanda bana mantawa da shi, sanda na shirya na ce min zan tafi Dubai. Shine mutum na farko wanda ya nemo min yadda zan yi ticket ne, zan yi visa ne, zan yi har addresses ɗin 'yan Dubai ɗin da inda zan je in siya gold. Wannan bawan Allah, Allah ya mishi albarka, kullum tana ina jin daɗi a cikin raina.
Mm.
Yana raye kuma yana ji na, ya san ko shi waye.
Eh, amma Hajiya, mu al'ada wannan shirin ana faɗan suna musamman ba don kuma ba saboda akwai wani abu guda ɗaya.
Eh. Mm.
Dukkaninmu kowa yana da abin alkhairin da yake yi.
Mm.
Akwai mutumin da wata 'yar gudunmuwa ka bashi ƙalilan, lokacin da yake nema sai ka ga kamar ya takura ma.
Haka ne.
Amma kuma daga baya sanadiyyar wannan abu ɗaya biyu da kai sai ya miƙe kuma ya zama silar taimakon al'umma da canja kuma a tunanin mutane da yawa.
Mm. Biyu. Mm. Mm.
Yanzu da maybe bai haka ba, da baki ƙarfi a gwal ba, kuma da baki zo yanzu mutanen da suke cin abinci a wannan kamfanin a ce suna ci ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne.
Na'am. Eh.
To wannan ba wani ba ne, wani bawan Allah ne ana ce mai Alhaji Rabi'u.
Masha Allah.
Tunda Allah ya haɗa ni da su, da su biyu ne abokai, da Rabi'u da Muhammad.
Mm. Na'am.
Ina shigowa Wuse Market sai aka ce musu ai ni mutuniyar Kano ce. Zo ka ga daɗin da suka ji.
Masha Allah.
Ba ma da shago a lokacin. To shi Rabi'u ya saba zuwa Dubai.
Mm.
Kullum wajen zuwan sa ne.
Na'am.
To abin da ya bani mamaki sai na ga sana'a shi ce, wasu suna kishi amma shi fa shi ya ɗauke ni. Ya kai ni inda ake siyan tiket. Ya haɗa ni da wanda zai min biza a Dubai.
Mm.
Bayan nan har hotel ɗin da zan sauka da duk mutanen da zan je in siyo kaya a wurinsu. Wanda inda bai min hakan ba ko Dubai ka je ba lallai ka gane ina za ka siyo kayan ba ma.
Mm.
Dan kayan ba a kasuwa suke ba. Ka ga yadda mutane suke ganin wai Dubai akwai shaguna, ba na ake sarin kaya ba.
Mm.
Su asali inda ake sari suna gidan sama.
Mm.
A kulle suke, in ka je ma ba za ka ga gwal ɗin ba.
Tunda suna ta aiki ana production.
Eh, ba aiki suke yi ba. Kawai dai tsarin abu ne, ba za ma ka ga gwal ɗin ba. Ai duk mai sai da gwal a Dubai, mai ba da sari, ba za ka ga gwal a ya kasa shi haka ba.
Mm.
Sai dai a ta ɗauko shi daro daro ana kawowa. Kana zaɓa, ana kawowa ana mayarwa. To duk ya gaya musu kuma a tsarin su in ba a san kai ɗan gwal ɗin ba ne ma. Ko nuna maka kayan ba za mu nuna maka ba, za ma ka shiga gurin ba.
Ba za a siyan ma ba. Mm.
To duk sai ya haɗa da su kuma ya kira su a waya ya gaya musu.
Masha Allah.
To wannan abun gaskiya ba ƙaramin daɗin shi na ji ba. Kuma Allah ya masa albarka.
Masha Allah.
Shi kuma ɗayan baya yawan yin tafiya amma yana zama a gurin. To idan na siyo kayan haka ko da a ce ban gama siyar da su a ranan ba, zai ce to ai ba komai, ga sef kawo a saka miki a ciki.
Mm. Na'am. Ba ki da guri zai taimaka miki.
Eh, ba ni da shago a lokacin, zai ce kawo a saka miki a cikin sef ɗin nan mana dan kar ki je wani abu ya faru. Kuma ba fa abin da nake musu fa, ba komai haka kawai su dai daɗin da suka ji na fito daga arewa kuma na fito daga Kano, dan dukansu 'yan Kano ne.
Masha Allah.
Kawai abin da suka yi min wannan taimako ba zan taɓa mantawa da shi ba. Su ma sun ba da tasu gudunmawar.
Masha Allah.
In suna ji na Allah ya musu albarka.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya saka musu da alkhairi.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke mai da hankali akan lallai faɗan waɗannan sunayen saboda mutum ya san cewa abin da ya yi, ya yi ƙoƙari sosai.
Eh, ya yi ƙoƙari. A'a, ya yi ƙoƙari kuma har yanzu muna tare.
Wane ne na uku a cikin mutanen da za ki ba mu?
To fa. To fa, in na tuna ma dawo. Eh.
To alhamdulillah, masu kallon mu kusan zan iya cewa na san za ku ce ban tambayi Hajiya ta ba da lambar waya da kuma wato address na office office ɗin da za ku iya zuwa domin ko siya ko kuma zuwa ko siya ko siyarwa ko kuma ku saka oda ta irin gwalagwalan da kuke so na kecere ni.
Siyarwa.
Dan ni ma dai yanzu Hajiya ina ga zan ɗan ɗauko madan ɗina da ɗan ƙaramin abin da Allah ya bani mu zo ni ma in ɗan duba mata ɗan kunne.
Mm. Ya kamata, ya kamata.
Insha Allah. So Hajiya za mu so mu samu.
Ai baka sani ba, ba a nan ta tsaya ba ma. Ai ba abin da maza ba kwa ganewa ko?
Na'am. Na'am.
Ba wai ku sai musu ɗan kunnen sa ba. Ni akwai wanda na sani duk sanda ya samu kuɗi wallahi turowa yake a sai mai gold. Ka san me yasa?
Na'am. A'a.
Ya mai da shi a matsayin access. Zai ma ba matar shi ta saka, 'ya'yansa su saka, amma duk da yake neman kuɗi zai ɗauko shi sake kiran mu.
To Hajiya, shi ko an sa ba abin da yake ne?
Ba wa a'a ina ba abin da yake yi.
Kuma kuɗin baya raguwa?
Ko ba ko zai ɗan ragu amma da kaɗan, kuma wasu lokutan ma zai iya ƙaruwa ma haka ci riba ninkin ma ninkin.
Ko da an saka?
Ko da an saka shi yanzu kamar wanda suka sai gwal sati 2 da ya wuce ne. Yanzu suka kawo shi ba ƙaramar riba za su ci ba.
Ya tashi.
Ya tashi. Za su ci riba su karɓi kuɗaɗensu.
Kuma yanzu shi magana ta gwal, abin da yasa ake son siyan gwal a matsayin access, idan kana son kuɗin ka fa, ko kana gidanka kai mana waya ka ce a zo a kawo kuɗin a karɓa, za a zo.
To amma Hajiya, kukan yi haka ne ga wanda ya siya a hannunku?
Ko ma waye.
Saboda kun san ya a ingancin gwal ɗin yake ko kuma ya?
In dai kana da receipt, ko ma a gurin wa ka siya, ko da wace ƙasa ka siyo shi, ko a wurin wa ka siya, in dai akwai receipt za mu siya mu baka kuɗin ka.
To Hajiya, bari in ɗan dawo da ke baya kaɗan. Zan so ki mana cikakken bayani akan wai menene gwal ɗin nan, kuma wani irin kala-kala ne na gwal. Sannan ta ya za a yi mutum ya gane ga gwal fake, ga gwal original? Sannan wani irin gwal ne ko da an siya ko mutum ya sa ko me ya faru da shi, duk inda yake, kamar inda kika faɗa ɗin nan, za ku iya zuwa ku siya.
Me faru da shi? Haka ne. To wanda dai ya fi gaskiya mutane kuma ba sa son shi.
Na'am.
Kama a ce pure gold 24 karat.
Na'am.
Shi ba a saka shi, kawai ana sayan shi ne a matsayin access. To shi ya fi value, ya fi daraja. Amma kaga a gold akwai 18 karat, akwai 21 karat, akwai 22 karat.
Na'am.
To duk waɗannan ba laifi ba ne dan ka siya suka ce zaka sai mana, za mu iya siya. Amma shi dai wancan raw one ɗin, in dai matsayin access kake so ka siya abu, to shi ya fi kamata da a siya.
Na'am.
Amma in matsayin kwalliya ne, wayannan ya kamata mutum ya siya na sawa.
Za a iya cewa kamar wancan na business ne. Kamar mutumin da yake da kuɗi, kamar yanzu yadda mutane ke ta siyan filaye, gidaje da sauransu.
Yauwa. Ehe. Yauwa.
So kin ga mutum zai iya siyan wancan ya.
Ina harkar property, amma gaskiya fili da gida suna da matsala. Kafin kuɗin su ya ninka ka sai ka ci riba, gaskiya ana daɗewa. Kuma ba za ka sa shi a kasuwa yau yau ɗin nan ka ce kana son kuɗi a baka ba, amma mu minti 10 yayi yawa.
Minti 10.
Yayi yawa. Ko na nawa ne. In ba gurin mu ka siya ba, ka kawo receipt. Kana kawowa za mu duba. Kuma yadda ake a gane gold fake ne ko original ne, yana da number a jikinsa.
Na'am.
Kowane gold na duniya da ka gani yana da number a jikinsa.
Na'am.
Yana da number. Ko wanda na ce maka an je Cameroon an yi mana 419, yaran suka yi mawayo suka canza musu.
Ok, da farko mai kyan ne.
Mai kyan ne, mai kyau za a kawo nuna maka, sai an gama komai da komai, sai kuma in baka sa hankali ba a canza maka shi. Yana da wannan matsala.
So, so Hajiya, kamar yadda kika yi magana wannan based on experience tunda ya taɓa faruwa da ke. Wani mataki mai siyan gwal, ko namiji ko mace, musamman maza, waɗanda suke son siya irin kamar wanda suke surprising ɗin matansu ko kuma wanda suke siya domin su ajiye saboda kasuwanci. Wani mataki ya kamata su kiyaye a matsayinsu na wanda ba 'yan gwal ba?
A'a, magana ta gaskiya, in dai shago ka zo ka siya gwal aka baka receipt, ba maganan fake. Ka dai siya a hannun wani ne ba kyau. Yanzu ko kai misali dan ce maka za mu iya siyan gwal ɗinka ko gara mu da muka san kan gwal ɗin mu zo mu siya a hannunka, da ka bari wani wanda bai san shi ba ya zo ya siya a hannunka ko ka siya a hannunsa.
Na'am.
Kamar yanzu kaga kai baka san gwal ba. Wani ya yi maka talla ba a shago ba, bai kamata ka siya ba.
Na'am. Na gane.
Zai iya sai maka da fake.
Ko na sata.
Ko na sata, a zo a yi ta fama. Yanzu kamar kwanaki wata ƙawata har Lagos ta je suka sai mata da 21 karat a matsayin 18 karat ne fa aka sai mata shi a matsayin 21, kuma bata sani ba saboda ba harkar ta ba ne. Sai da ta kawo min nake gaya mata. Kuma da ta koma ta yi musu magana suka dawo mata da balance ɗinta.
Masha Allah.
Wanda inda bata kawo min na gani ba, da haka za a zauna sai wata rana ta tashi sayarwa har ta manta ma ina ta sayo shi, a ce mata 18 ne. To gaskiya gwal yana da hatsari kala kala. Ina mai ba duk wanda zai siye shi shawara, kar ka yadda a kawo maka gwal haka ba wai mai shago ba ka siya. Gara mai shago ya baka receipt, ya baka komai.
Gaskiya ne.
In aka samu matsala za ka koma. Amma ka siya a hannun wani, in ma ba gwal ɗin ba ne zai cewa ƙarya ne, kai ne ka canza shi, ko kuma shi ya tabbata gwal ya baka, a zuwa ita musu.
Gaskiya ne. So Hajiya, ya kuke kamar da matsala ta kamar ɓarayi haka da sauransu? Akwai wani protection da ake yi na musamman ko kuma yaya?
Wallahi masu kawo kayan sata?
Eh.
Eh, to gaskiya
Tunda akan samu wanda za a je a haura musu gida, tunda har yanzu za ki ji an ce kawai ina gwalagwalai.
gida a kwashe musu gwal.
Ina gwalagwalai, kamar wannan kalmar tana ɗan yi wa ɓarayi daɗi sosai.
Mm, haka ne. Ai, ai shi ne matsalar da nake gaya maka kenan.
Na'am.
Idan mai siyarwa ya zo ya baka invoice, shi ɓarawo ina ya ga invoice? Kaga baya da shi.
Ba shi da shi.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In so samu ne, idan ya baka invoice ma ya baka ID shi, ko driving license ko international passport ko wani abu, ka tabbatar da sunan.
Kaɗan ga dai wani abu takarda da ya shafe shi.
Yauwa, ya zo daidai da na jikin invoice ɗin.
In an zo siya gurinku kukan ce mutum ya kawo wata takarda da don ku tabbatar.
Eh, sosai ma kuwa. Saboda ko da misali a ce ka sai kai aka ce kayan sata ne, duk inda aka je ka nuna invoice to case ɗin zai zo da sauƙi, amma in ba invoice to kai me kai ka siya?
To kun ji dai.
Kada mutum ya kawo ma gwal kawai ya ce ma kaza kaza, ka ji garaɓasa ka siya, za ka iya faɗa masifa.
Yauwa, Za ka iya faɗawa masifa a ce kuma inda matsala, yauwa, ana iya tracking ɗinsa.
Eh, wato kamar yadda 'yan waya suke ake tracking shi, gwal ɗin ana iya tracking ɗinsa ne?
A ba tracking shi, ka san inda matsalan gwal yake, matsalar siyan shi yawanci satar shi a gida an fi haɗa baki da ma'aikatan gidan.
Na'am. Mm.
To idan aka yi rashin sa'a masu gidan suka gane, suka kama ma'aikatan, suka tayi musu da hankali, aka gane wanda ya sato, to duk inda ya kai shi sai an fito da shi.
Mm. Na gane.
Ka gane inda ake samun matsala, amma ba wani ba kaman waya ba ne. Yanzu wannan sarƙa za ka iya samun irin ta guda 1000 a kasuwa, guda 100, guda 30, iri ɗaya.
Ok. Eh, design ɗin an yo shi daban.
Ko da kayanka ne ba lalle ka gane shi ba.
Na gane.
Ka gane ko?
Mm.
To shi yasa shi gaskiya gwal sai an kiyaye.
Masha Allah.
Inda ake gane an sato shi, idan aka kama ma'aikatan gida aka tayi musu da hankali, aka matsa aka matsa, ko yaran gida ko ma'aikata yawanci.
Mm.
To idan hankalin mutum ya tashi aka gane shi ne, to sai fa ya faɗi inda ya sai da gwal ɗin nan.
Mm.
Kuma matsalar da ke faruwa, maybe kayan sun kai sarƙa guda 10, to ko ɗaya ka siya za ce sauran ma suna wurinka.
Mm. Masha Allah. To alhamdulillah, a Hajiya, kusan zan iya cewa tattaunawar mu ta kusan zuwa ƙarshe a karo na biyu, dan dole sai mun ƙara dawowa wata rana saboda na san masu kallon mu za su turo tambayoyi da dama wanda za su ƙara ba mu ikon dawowa gare ki.
To masha Allah. Haka.
Amma akwai wani kamar shawara ko kuma word of advice da za ki ba wa masu kallon mu?
To shawarar da nake ba masu kallon mu da masu sha'awan gold da masu ra'ayinsa, a duk sanda ka tashi siyansa, ka tabbata ka saye shi a genuine wuri. Kar kai la'akari wannan ƙawata ce ta cire gwal za ta siya ta min arha, bari in siye shi.
Mm.
Ɓarayi suna nan suna yawo wuri-wuri kuma sun fi aiki da mata. Saboda mu yanzu in namiji ya kawo mana gwal ma ba mu siya. To sai a lallaɓa, idan ɓarayin suka sato sai su yi aiki da wasu matan su ba su.
Mm.
To ke kuma kina zaman zaman ki zaki ga ai wannan ba ta da matsala. Wata in an kawo mata fa ba za ma a nuna mata na sata ba ne ita ma fa. Za fa kawai a nuna mata a ai wannan sarƙa ce mai kyau, mai ita ce ta matsu. Ba wani matsuwa harkan gwal.
Irin 'yan dillalan nan na cikin unguwa.
Yauwa shine. To duk akwai matsala, eh akwai matsala siyan irin wannan.
Eh, dillalai na cikin unguwa. Mm. Na'am.
Kuma ina ba 'yan uwana mata shawara, ba wai dan ina sai da gold ba. Maimakon mutum ya samu kuɗaɗensa ya zo ya ta tara tsimma tsimma, kaga yanzu idan mutum ya sai lace na miliyan 2, miliyan 3, in ya wanke shi in aka mai da shi kasuwa ko 100,000 ba za a siye shi ba. Ko ba haka ba misali.
Mm.
Amma idan gold ne ka siye shi ko a duk sanda ka tashi canzawa ko kuma kana son kuɗinsa za ka iya samu. To ya kamata ku ringa investing a gold, kuma duk mai sha'awar wannan sana'a tawa in yana da buƙata ya zo za a koya masa. A kullum ina son ga mata suna cikin harkokin kasuwanci iri-iri.
Mm.
Tunda ni ma a nan na yi wayo na tashi kuma Allah ya sa na yi nasara a cikinsa. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu ikon buɗe wannan kamfani namu mai suna Hafsat Jewel Integrated Limited. Wannan kamfani dai yana shekara 20 kenan da buɗewa. Mun samu nasara sosai fiye da yadda muke tsammani a shekara 20 ɗin nan.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Muna da babban branch ɗinmu da yake Dubai, yana nan a Gwalland Building, office number 230. Sannan muna da sai Lagos, muna da shop number GSA 8 A87, Super Supermarket, Yaba Market, Lagos. Number waya 08136599259. Sai muna da shagunanmu guda uku a Kano. Muna da shop number 361 Sabon Gari Market. Muna da number 510 baki, Rimi Market bakin asibiti. Shop number 08038326816. Abuja muna da 14 branch. Muna da 14 branch a Wuse Market. Phone number 0911661006. Sai Kaduna Central Market. Muna da shagunan mu guda uku a Kaduna Central Market.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kawo kwastomomi lafiya.
Masha Allah. Amin, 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 amin. To alhamdulillah. Masu kallon mu, a kusan zan iya cewa ƙarshen tattaunawa mu kenan da Hajiya Hafsat, kuma alhamdulillah kun ji irin shawarwari da ta bayar da kuma experience ɗin da ta yi mana bayani a kai wanda Allah ya bata a wannan business da take na harkar gwal. Kuma alhamdulillah, babban abin da na fi karuwa da shi da kuma abin da ya fi burge ni shine biyayya, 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 biyayya tsakaninta da mahaifiyarta. Wannan abu ne da duk wanda ya kalli wannan interview din ya kamata ya ƙara dagewa. In mahaifiyarki tana da rai, so ki ƙara dagewa ki mata kyautata mata, sannan kuma ki bi ta sannu sannu, ko tana da kuɗi ko ba ta da kuɗi. Ku kuma iyaye waɗanda suke business suke da dama, ku koyi daga kan abin da mahaifiyar Hajiya Hafsat ta yi. Tana shekara 7 mahaifiyarta ta jawo ta jiki, ta ba ta dama, yau gashi suna raye kuma suna more arzikin da Allah ya musu. Ita tana rigirgen ta kyautata mata, ita ma tana rigirgen ta kyautata mata. Domin na san har yanzu Hajiya tana miki kyauta kuma tana son ta ga ta siyi wani abin ta baki da sauransu.
Sosai sosai ma kuwa.
To kin ga
Kwanaki ma ina zaune gida ta bani. Wallahi.
So kun gani abin har ya kai ga ana samun kyaututtuka irin wannan manya, wanda kuma na san ke ma kina ta irin wannan ƙoƙarin Da sauransu.
Gaskiya alhamdulillahi, eh. Sosai ma. Alhamdulillah.
To saboda haka gaskiya abu ne mai kyau, lallai lallai ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa kuma ina ba ku shawara a kyautatawa iyaye, sannan kuma a kyautatawa juna. So idan wannan ne zuwanki na farko ko wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, wato shirin Rayuwata wanda kamfanin Tubeless Media Concept suke sakawa. Muna saka wannan shiri ne akan YouTube channel ɗinmu idan kana son kalli complete, ko kuma kan Instagram, Facebook, TikTok account ɗinmu, duk za ku iya searching ɗin Tubeless Media Concept. Sannan ga waɗanda suke so a sasa a group ɗinmu na WhatsApp domin su riƙa kallon complete, za su iya mana magana ta 070 30 70 6346. Sannan kuma duk ranar Lahadi ana sakawa Algaita TV da misalin ƙarfe 10 na dare, za ku iya kallon wannan shiri mai albarka. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.